Da ya zo Madina sai ya samu Yahudawa duk in 10 ga wata ta zo na Muharram suna azumi. Sai manzan Allah ya kira sai ya ce, wannan azumin da kuke na mine ne? Ƙalu, sai Yahudawa suka ce wa manzan Allah, ai wannan ranar rana ce mai kyawu a wurinmu. Suka ce domin a irin wannan ranar ne Allah mai girma da ɗaukaka ya kuɓutar da iyayenmu Banu Isra'il tare da annabinsu Annabi Musa daga hannun azzalumin shugaban nan Fir'auna. Wannan tserewa da Annabi Musa ya da mutanensa, ya bugi teku ya koma ƙasa suka tsallake, ya faru irin wannan ranar ne, ranar 10 ga watan Muharram abin ya faru. Yahudawa sun san wannan a tarihinsu. To sai suka riƙe ranar, don ranar in ta kewayo sai suna azumi don su gode ma Allah mai girma da ɗaukaka akan waccan ni'ima da ya ma iyayensu ko iyayen iyayensu ma. Sai manzan Allah ya ji wannan labarin wurin Yahudawa. To sai manzan Allah ya ce, to in kawo haka ne, fa'ana a haƙu bi Musa minku, ni na fi ku kusa da Musa, mu musulmai mun fi ku kusa da Musa, da haka mu ne ya cancanta mi wannan azumin ba ku ba. Fasamahu wa amara bi siyamihi, sai manzan Allah ya ba da umarni cewa ai wannan azumi na 9 ga na 10 ga wata, ranar Ashura kenan. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi. A wata ruwaya, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to da manzan Allah ya ci gaba da wannan azumi na ranar 10 ga wata, ya ba da umarni a yi. Ƙalu, sai sahabbai suka ce mashi, to ya Rasulallah, wannan ranar fa rana ce wadda tu'azzimuhul yahudu wan nasara, nasara da yahudu suna girmama ranar, har suna azumi, suna kaza, suna kaza a ranar. To idan ya zamanto musulmai su ma suna girmama ranar ita kadai, to sun yi kama da Yahudawa. Manzan Allah kuma kullun cewa yake a saba ma yahudu da nasara. Da manzan Allah ya ji wannan bayanin sai ya ce, to tun da kun zo da wannan bayanin, wannan bayanin naku haka ne, idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, mu musulmai za mu yi azumi ranar 9 ga wata da 10 ga wata don mu saba ma Yahudawa wanda su ranar 10 ga wata kaɗai suke yi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Allah da ikonsa shekara ba ta kewayo ba sai Allah ya ɗauki rayuwar manzan Allah. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ishaqa da waɗansu da yawa daga cikin malamai suna ba da fatawar cewa mustahabbi ne, tunda manzan Allah ya ce in Allah ya kai shekara mai zuwa zai yi, to mustahabbi ne ga musulmi ya haɗa azumin 9 da na 10 ga wata ya yi su a tare. Da wannan ne na sani da yawa daga cikinmu sun yi azumi jiya, da yawa daga cikinmu kuma suna azumi. To wannan shine dalilin yin azumin nan na kwana biyu. Mun yi jiya, yau ma kuma muna yi. Kaji dalilin yin su daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana wannan ibada. Ya ku uwa musulmai, dangane da wannan rana dai ta 10 ga wata, akwai wani abu kuma wanda ya faru a tarihin ranar, wanda shi kuma yana da ciwo, bai mana daɗi ba, yana sa damuwa, yana sa damuwa, yana sa baƙin ciki. Wannan abu shine abin da ya faru na kisan gila wanda aka yi wa jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Al-Hussein ɗan ɗan Aliyu ɗan Abu Ɗalib Alhashimi. Kisan shi ya kasance a irin wannan ranar shi ma, ranar 10 ga watan Muharram, shekara ta 61 bayan hijira. In ka lissafa yau sama da shekara 1400 ba kaɗan da wannan kisa. An kashe shi a wani gari da ake ce ma Karbala, wanda wannan gari na Karbala yanzu da muke magana yana nan a cikin ƙasar Iraki. A lokacin da aka kashe shi yana da shekara 56 a duniya.
To wannan kisa da aka yi ma Sayyidina Usaini, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu makiya addinin Allah, makiya manzan Allah, makiya Usainin shi kan shi, su ne mutanen Shi'a, sai suka mayar da wannan rana ta zama ranar baƙin ciki, saboda suna cewa an kashe Usaini a wannan ranar. A irin wannan rana za ka ga 'yan Shi'a suna sa baƙaƙen kaya, baƙar hula, baƙar riga, baƙin wando, baƙin takalmi, mazansu da mata, wai alama ce ta nuna zaman makoki da suke ma Sayyidina Usaini wanda aka kashe tsawon wancan shekarun. A wannan rana waɗansunsu za a ga suna kuka. A irin wannan ranar waɗansu suna zubar da jinin jikinsu. Wani zai sa allura ya tsauka ma jikinsa, jini ya fita. Wani zai sa wuƙa ya yanka, jini ya fita, bayan nan ya zo ya jiya. A irin wannan rana sun mayar da ita rana ta azabtar da jiki, wai jikinka ka azabtar da shi don ka ɗanɗani irin abin da Sayyidina Usaini ya ɗanɗana. Muna kallon su a videos da sauransu, waɗansu suna hura wuta, mutum da hankalinsa da ransa da wayansa da iliminsa, amma saboda taɓewa, saboda ɓacewa da ya yi, saboda shaiɗan ya karkatar da shi, ya shiga cikin wannan wutar da ƙafafuwansa ba takalmi ba komai. Muna kallon videos ɗinsu a irin wannan rana, ka ga mutum ya ɗauki wuƙa ya yanki kansa, yanka ba ɗan ƙaramin yanka ba, an samu da yawa sun mutu sanadiyar wannan yankan da suke ma jikinsu. Wadda ana yi ne don a nuna damuwa da baƙin ciki an kashe Sayyidina Usaini a irin wannan ranar. A irin waɗannan ranar za a ga suna bayyanar da baƙin ciki. Duk in za a ga ɗan Shi'a yau cikin baƙin ciki yake, ya sa baƙar riga, ya sa baƙin wando, kuma cikin baƙin ciki yake. Me ke damuwarsa? An kashe Sayyidina Usaini a irin wannan ranar. Da sauran ayyuka na hauka da shirme da taɓewa, ayyukan da ko a jahiliya ba irin su ba da sunan bautar wani ko da gunki ne, balle bautar Allah. Kai, abin da ya fi damunmu, domin idan ka shiga wuta ka ƙona kanka, kai ne ka ƙone ba wani ba, kai ne za ka sai magani, kai ne za ka yi jiya, ba ruwanmu ba abin da ya shafe mu a ciki. Kuma in ka je lahira, kai ne za ka tsaya ka kare wannan abin da kai gaban Allah mai girma da ɗaukaka. Kaga ba mu da matsala a nan ciki. Amma damuwarmu shine yadda suke buɗe ƙofar zagin waɗansu bayin Allah a irin wannan rana. A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam za a zagi Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, za a ci mutuncinsa, a wulaƙanta shi. Za a zagi Sayyidina Umar, a wulaƙanta shi, a ci mutuncinsa. Haka Sayyidina Usman, a yi sharri, a yi ƙarya, a faɗi abin da tarihi ba zai iya ba da goyon baya wajen gaskata shi ba, duk a irin wannan rana. To mu wannan cin mutuncin da ake wa magabatanmu, to shine abin da yake damunmu. Waɗannan duka ayyuka ne na ɓatattu, ayyuka ne na waɗansu mutane wanda sun cancanci Allah ya wulaƙanta su, ya musu azaba. To amma ya kai ɗan uwa musulmi, ka tsaya kai tunani da kyau. Ba sai mun kawo maka aya ko mun kawo ma hadisi ba. Wannan abin ya dace? Wannan abin shine daidai? Wannan abin shine abin da musulunci ya ce ai a yau dan an kashe Sayyidina Usaini? In ka ce wannan abin shine daidai, in mutum ya mutu, ranar mutuwar shi in ta kewayo a nuna bakin ciki da mutuwarsa, to sai mu ce muna tambaya, tsakanin Sayyidina Usaini da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne a cikinsu in ranar mutuwar shi ta zagayo ya fi cancanta a nuna bakin ciki da damuwa? Inda abin ana yi, kaga idan da abin shari'a ne, to da a nuna bakin ciki da mutuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da ya fi cancanta. Amma a mutuwar manzan Allah ba sa yin haka, me yasa sai a mutuwar Usaini? Abin da ya fi ba da mamaki da ɗaura kai, Sayyidina Usaini kashe shi aka yi, kisan gila aka yi mashi. Ba ma tare da waɗanda suka kashe shi. Waɗanda suka kashe shi sun cancanci la'antar Ubangiji. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah ta'ala ya azabtar da su sakamakon wannan aiki da suka yi. Muna addu'a, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahadar Sayyidina Usaini. To amma mu ba za mu fito mu abin da Allah bai ce a irin wannan ranar ba. Don haka yana daga cikin abin da ya fi ba da mamaki, ka ɗauki baban Sayyidina Aliyu, baban Sayyidina Usaini, baban shi wanda ya haife shi, Sayyidina Aliyu ya haife shi. Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, a wurin 'yan Shi'a ma ya fi Usaini, ya fi shi daraja, ya fi shi komai har a wurin 'yan Shi'a ɗin. To shi ma Aliyun, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma kashe shi aka yi, kisan gila shi ma aka yi mashi. Ya fito da asuba za a yi masallaci,